Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atara'una an dhikril fajir, wai shin wai har wani taka tsantsan kuke yi don gane da abin da ya shafi ambaton mutumin da yake fajiri? Har wani taka tsantsan za ku zo kuna yi? A bai ma kamata kuna haka ba. Manzo Allah ya ce hatti kuhu, ku keta masa haddi. In ya so in yana zaune a wurin yana ƙasa da ku, an yi an yi da shi ya daina shaye-shaye yaƙi, kuma ƙanin ku ne, ƙasa yake da ku a shekaru. An yi an yi da shi ya daina tsayar da yake yaƙi, yana zaune a inda kuke zaune, da ya tsoma baki wani ya ce kai wani irin mara kunyan banza ne, mashayi kawai, ko kai wani irin mara kunyan banza ne, ɗan sara suka, kana kashe mutane, kai har ka isa muna magana ka zo ka sa baki a ciki. A ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi, haka manzo Allah ya ce a wulaƙanta shi. Wani zai iya jin babu daɗi a yayin da ake faɗi mai haka, shikenan sai ya dawo kan turba ya daina abin da yake yi. Wani kuma saboda jin kunya sai ya tashi ya bar wajen, saboda ya san kun fi ƙarfin shi, ba yanda zai yi da ku, ba yanda zai yi da ku. Da haka irin waɗannan wulaƙanta su ake yi, idan an yi an yi su dawo kan turba sun ƙi, cin mutuncin su ake yi. Ba wa'azi an yi an yi da shi, an mai wa'azi ya ƙi ba, an gaya mai faɗin Allah ya ƙi dawowa kan daidai, an gaya mai zancen manzon Allah ya ƙi, an gaya mai maganganu na kama hankali ya ƙi dawowa cin hayyacinsa, to ku ci gaba da wulaƙanta shi. Haka manzon Allah ya ce hatti ku keta masa haddi, ce wawa kawai sha sha sha, a keta mai haddi. Manzon Allah ne wannan.